Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammadu Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, ‘yan uwa masu tarin albarka, mu nema kowa da kowa fatan alkhairi, mu muku kuma barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai albarka, mu muku barka da wannan rana mai albarka. Kuma ‘yan uwa, kamar da aka sani, a ‘yan uwa, muna nisfi Sha'aban ko kuma muna tunkara shi gobe. A ala ayyi halin dai, yanda lissafin ganin wata ya kama. To ‘yan uwa, daren dai 14 dai ake wannan aiki na nisfi Sha'aban. Daren 14 ga wata ake yi, sai a tashi da azumi a wayi gari ranar 15, a wuce a azumi na 15 ga wata. A ‘yan uwa, lokaci ne wanda ake rubuta arziki idan bajet, lokacin da Allah yake yin bajet, a duk abin da za a yi, in kuɗi za a baka a cikin shekara, to wannan watan ne ake bajet ɗin abin da za a baka, in 'ya'ya ne, in aure ne, gaba ɗaya a wannan dai shekarar ne ake yin wannan bajet. To gaba ɗaya 'yan uwa, to ga sirri da za a bada wanda ake aikata shi a cikin irin wannan lokaci insha Allahu. Da farko, bayan sallar magariba ana karanta ainihin Suratul Yasin ƙafa uku bayan sallar magariba kafin sallar isha'i. Da al'ula biniyati dulil umri, wato ta farko da niyyar wato tsawon al'amurra gare ka, Allah ya tsawaita al'amuranka ko kuma tsawon rayuwa. Wasaniyatu biniyati daf'il bala'i, wato ita kuma ta biyu abinda za ka yi ta akan cewa Allah ya ije maka bala'i. Wasalisatu biniyati istigna'i anid nasi, wato ta uku kuma wato da niyyar Ubangiji Allah ya wadata ka wato akan mutane. Wa kullum ma taqra'u suratu marrata, wato duk lokacin da ka karanta surar Yasin kafa ɗaya, za ka karanta wannan addu'a da kuke gani ya 'yan uwa. Za a karanta wannan addu'a kafa ɗaya duk sadda kai Yasin kafa ɗaya, kaga Yasin uku, wannan addu'a so uku. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ya zal manni allazi la ya zal mannu ya bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ya zal manni wa la yamunu alaihi ya zal jalali wal ikram ya dhal dawli wal in'am la ilaha illa anta zahar al ajina wa jar al mustajirina wa amana al khaifina. Allahumma in kunta katabtani indaka fi ummul kitabi shaqiyan aw mahruman aw madarudan aw muqtarran alayya fi rizqi famhu. Allahumma bi fadlika shaqawati wa hirmani wa dardi wa qatara rizqi wa asbitni indaka fi ummul kitab sa'idan marzuqan muwafiqan lil khairat, fa innaka qulta wa qawluka al haqq fi kitabika al munazzal ala lisan nabiyyika al mursal yamhu Allahu ma yasha wa yuthabbitu indahu ummul kitab. إلهي بالتجلي العظيم، إلهي بالتجلي الأعظم في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم ويبرب، أن تكشف عنا من البلاء ما تعلم.
Wa ma la na'lamu wa ma anta bihi a'lamu innaka antal a'azzul akram. Addu'a ta ƙare. Daga nan sai ka karanta salatul fatihi ƙafa ɗaya. To insha Allah haka za a yi kowace yasin ƙafa ɗaya za a karanta mata wannan addu'a ƙafa ɗaya. Wanda Allah bai ba shi iko ba ya yi wannan, to ‘yan uwa ana yin ainihin nafila, ana kara so a yi ƙulhuwallahu ƙafa 1000. Inda goma goma za ka yi haka gama, in kuma da ɗari ɗari za ka yi haka gama. To insha Allah shi ma wannan ana yi insha Allah, kuma ana raya dararen da salloli da nafiloli da istighfari da salatin manzon Allah, ana ƙiyamun laili na salloli domin dacewa da wannan ai addu'a. Allah ya sanya mu a cikin bayansa masu arziki, ya yaye mu talauci da ƙuncin rayuwa da wahalhalu da ake fama da su. Masu fama da bashi, Allah ka biya masu albarkan manzon Allah. Saboda ƙarancin lokaci muna takaita a nan. Mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu ta wannan lamba kamar haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah, la quwwata illa.